Mu yi addu'a ga marigayi MD Yusufu ya assasa wannan cibiya fiye da shekaru 30 da suka wuce. Muna roƙo Allah ya sanya yana aljannar Firdausi. Muna kuma roƙo Allah ya haɗa mu da shi a cikin wannan aljanna. Marigayi MD Yusufu shi ne Bahillace ko Bahaushe na farko da ya zama shugaban 'yan sandan Najeriya. Kuma wannan bawan Allah ya ɓoye kansa, bai so a san shi kuma bai so abubuwan da ya assasa. Ku fahimta, shekaru 30 da ya wuce ba mu da matsala matsananciya ta rashin aikin yi da barace-barace kuma yadda muke da su yau. Amma duk da haka ne ya yi hasashe ya kafa wannan cibiya wadda a maganar da muke yau Allah kaɗai ya san iyakar waɗanda suka amfana da ita. A rubuce suna da tsari na waɗanda suka yaye, amma waɗanda suka yaye nan ba su san ko mutum nawa su ma suka aka yaye ta hannunsu. Shi ya sanya na ce Allah kaɗai san yawan mutane. Zan tuna marigayi MD Yusuf da marigayi Ciroman Katsina Janar Hassan Usman Katsina su ne gaba-gaba a duk faɗin Arewa wajen nuna damuwarsu kan rashin aikin yi da barace-barace. Lallai waɗannan bayin Allah sun cancanci mu ci gaba da yi musu. An bukace ni da in yi jawabi akan matasa, rashin aikin yi da matsalolin tsaro. Kuma lokacin da aka yi min takarda an ce in rubuta da Turanci za a zo a karɓa, ba a zo aka karɓa ba, don haka ban bayar ba. Sai dai zan ƙoƙari a gurguje in yi wannan muhimmin jawabi domin matsalolin tsaro da muke da su yau, ni a fahimta ta, wanda ya haife su kuma ya yaye su shine rashin aiki. Muddin matasa na yawo ba abin yi, to maganar ba a yi maganin rashin tsaro ba ta. Da maganar a bar shaye-shaye babu, domin dukkanmu mun sani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya ƙarfafa ire-iren ilimi da sana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a nemi ilimi walau bi Sin, ko da zuwa Sin ne, wato China. To a wannan lokaci musulunci ba yana tsakanin Makka da Madina, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana China, kuma a wannan lokaci duk faɗin duniya ba waɗanda suke da sana'o'i iri-iri irin mutanen Sin, mutanen China. A nan malamai da dama sun fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne na idan ka nemi ilimi na addini na bautar Allah, to kuma ka tafi ka je ka nemi na sana'a. A cikin manya-manyan hadisai waɗanda duka waɗannan manya-manyan masu hadisi guda shida suka rawaito, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka tafi kana bara sai bisa larura, kuma idan larurar nan ta gushe to ka bar wannan bara. Akwai inda manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa muddin kana iya nema, to duk abin da ka je kai bara aka baka shi, za a ɗauke shi a ɗora bisa wuyarka ya zama wata ragama ta shiga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan manzannin Allah da annabawa suna da sana'a. Sahabbai suka tambaye shi haka, ya Rasulullah, ya za ku tambaye ni? Ai kun san sana'a ta kiwo. Yayi bayanin annabawa duk kowa da irin sana'a shi. Annabi Nuhu kafinta, Annabi Suleiman mai yin sulke, sauran abubuwa. Dukkan annabawan nan babu wanda bai da sana'a. Ku fahimci girman sana'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta zakka da sadaka ga iyalinsa. Duk wani jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bara baya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu Muhimmancin mu tashi tsaye. A nan kusa-kusa a cikin a nan wajejenmu akwai wata gagarumar wasiƙa wadda take cikin tarihi, wadda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ɗan Shehu Usman bin Fodiyo ya rubuto ma Sarkin Katsina Umaru Dallaji. Masana tarihi suna yawan ambaton wannan wasiƙa, inda ya bayyana babban haƙƙi na shugabanci. Na farko ya ce lallai shugaba ya tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyi na jama'a. Na biyu, ya tabbatar duk masu sana'a an inganta sana'o'insu. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya ce domin idan baka inganta sana'o'i ba, matasa da mutane suka yi ta tahiya ba su da abin yi, to nan ne fa shaiɗan zai zo yana ta buga masu tambari, yana nuna masu ku tafi ku yi ƙwace, ku yi kashe-kashe, kuma ku anso daga waɗanda ke da shi. Ya kuma ƙare a wasiƙarsa da cewa, ya Sarkin Katsina, ku yi tunani, muddin fa jama'a ba hankalinsu ba kwance yake ba, yunwa ta ishe su, rashin sana'a ya ishe su, to addinin su ma mai rauni ne. Jama'a, akwai raunin addinin da ya wuce abin da ke faruwa yau? Mutum ya ɗau bindiga yana Allahu akbar ya shiga masallaci ya kashe mutane. Mutum wai ya ɗau bindiga wai yana wai Allahu akbar, ya kama matan mutane ya wulaƙanta su, ya kama mutane kamar tumaki da dabbobi ya ɗaure su ana cinikinsu. Ku kalli raunin imani da ke cikinmu a yau. Don haka ba shakka cibiya irin wannan ya wajaba a bata dukkan taimako da ya kamata. Domin wallahi kun ji hannarensa, muddin matasa na yawo ba abin yi, muddin 'ya'yan wasu za su je su gama digirorinsu a ƙasashen waje, 'ya'yan wasu su yi wata 7, 8 suna zaune gida ba abin yi, muddin waɗannan malamai na jami'o'i an ƙi biyan su haƙoƙinsu, an bar su da yunwa da su da iyalansu, to haɗarin fa ya wuce haɗarin Boko Haram da makamantansu. Domin Boko Haram da waɗannan 'yan ta'adda duk an san inda suke, daji suke, da an so da an gama da al'amuran su tuntuni. Amma fa waɗanda ke cikin masifar yunwa da rashin aikin yi suna fa akan kowane titi. To mai tunani fa, tarihi ya nuna ƙasashe da yawa, muddin shugabanci ya yi rauni ya bar jama'a cikin bala'i, muddin jama'a suka riƙa ganin shugabanni cikin ni'ima, su cikin wahala, to radda fa duk suka tashi suka tunzuro, yanzu in ka ɗau garin Katsina, kowane titi za ka samu mutane da ke cikin wahala. Wannan jama'a in duk suka tunzuro, ina shugaba za ya? 'Yan sandan shi da sojojin shi su za su fara rugawa don ba yadda za su. A yi tunani, idan yau kana tafiya gabanka da bayanka da jami'an tsaro, to a yi tunani ba, in Allah ya so, jami'an tsaron nan da su da ba su duk ɗaya ne. Muna ji muna gani, shugaban ƙasa biyu Allah ya ɗau ransu a cikin villa, kuma duk Najeriya babu inda ke da tsaro irin fadar shugaban ƙasa ta Abuja. Amma gawawwakinsu fa aka fitar. Jama'a, mu yi wannan tunani. Ashe wajibi ne shugabanci ya ɗau nauyin da Allah ya aza masa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin shugabanci ga al'umma. Allah ya ce, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul ulul amri minkum. Lallai ku yi da'a ga Allah da manzon Allah da kuma shugabanni a cikin. Shugabannin nan kashi biyu ne, da shugabanni masu jama'a da shugabannin iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa waɗannan shugabanni biyu na ƙarshe, duk Umarnin da suka yi maka, in dai daidai ne, to lalle kai biyayya. In ka suka yi ma umarni wanda ya saba wa biyun na farko, Allah da manzonsa, to kada ku masu biyayya. Wannan shine irin nauyi da Allah ya aza mu shugabanni da iyaye. Sai dai na shugabanni ya fi ƙarfi, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, kuma manzon Allah ya hadisi a kansa: "Wa man ra'a minkum munkar falyughayyir bi yadihi, wa in lam yastati bi lisan, wa in lam yastati bi qalb." Amma sai ya kira wannan daful iman. Duk wanda ya ga abu ba daidai ba, lalle ya kauda da ƙarfin iko. In baka da ƙarfin iko, to ka kauda da ba da shawara, kamar ire-iren nan muke da. Na uku, matsalar sai ce in ma baka da ikon ba da shawara, to ka tafi ka ƙi abin nan a zuciyarka, kai ta ce Allah ya sauwaƙe. Amma sai ce kuma wannan rauni ne da imani. Ashe kowane ne kai, ya zama wajibi ka samu wanda duk ya dace kai mai wa'azi, ka faɗa masa gaskiya. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana umarni cewa lallai takun minkum ummatan yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lallai kullum a samu wata ƙungiya na mutane, wato shugabanci, masu hana ɓanna, su riƙa umarni da alheri, sannan kuma su hana duk wani abu wanda ba daidai ba. To in kuka lura, wannan babban umarni ne musamman akan shugabanni, wanda tsarin mulkin Najeriya ma ƙiri-ƙiri shekarar farko ya ce babban amfanin yin gwamnati shine a tsare lafiya da dukiyoyin jama'a. The purpose of government is to secure lives and property. Yo ashe muddin shugabanni ba su iya tsare lafiyar jama'a, ba su iya tabbatar da ba su sana'o'i, to ɗayan biyu ne. Mu a matsayinmu na musulmi sai mu tuna da me Allah ya ce in ba ka iya yin abu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Allah ya ce ban azama duk wata rai abin da ba ta iya ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce in ba ka iya azumi, ka ciyar. In ba ka da halin ciyarwa, shikenan ka bari. In ba ka